Ma ta ishe ni kallo ba. Ai ni ba zan kalli bidiyon ta ba. Mutumin da nake ba shi kuɗi yake siyan codeine, tsakanina da ita sai dai ban ba ta kuɗi ta sai codeine. Na rantse da Allah, ranan nan ta zo gidana ya fi so 10. Na ce da Lawi kai ya buɗe ƙofa. Ni ina ruwa na, ina wannan kashirgan ɗin ɗan bura uba mai jiki yadda ka san ya tsinan ya tsiya duk zanzan. Na rantse da Allah jikinta ba ta iya buɗe shi nan karwa. Yanzu ke ƙawata ba mutuncin ki bakin irin wannan bidiyon. Na ce ni ba dan zan iya buɗe jikina ne saboda nan karwa da dos bai mai yawa ba. Ke ko bai iya buɗe jikinki, nan karwa ta yi miki yawa. Mutumin da nake ba shi kuɗin codeine yacci ni in ci Indomie. Ni wannan shawara ce zan ba gabaki ɗaya mazan duniya, mazan Najeriya, more especially mazan arewacin Najeriya. Idan kun ɗauki kwanan gida, make sure ku dinka ɗauko haske kuna kunnawa. A buɗe haske ku ga jikin mutum, in ta yi ku ci, in ba ta yi ba ku ƙyale ta ta tafi. Gari da yawa ma dan yanzu ko za ka mutu, billahi ƙudratu, mata ba sa buɗe jikinsu saboda dos yayi yawa a cikin jikin. A dinka buɗe muku jiki, ku tabbatar ku shafa duwawu, ku ji a bankare, ku shafa kan nono, ku ji nono samu dama sha Allah. Tunda dai ni ma na gutsi gutsi ne nonuna na, amma kuma masu kyau ne aiko, ba kwantattu ba ne, ba wulakantattu ba ne, sai dai matsalar su kananu ne. Amma nono na damar damar ne, duwawu Allah ya bani, hips da duwawu Allah ya bani. Don haka ni ban damu dan bani da muka mukan nonuna ba.